Makawan ruhi, makawan ruhi, makawan ruhi, makawan ruhi. Makawan ruhi, makawan ruhi, makawan ruhi, makawan ruhi.
Musin, gaskiya hankalina ba zai taɓa kwanciya ba idan ba mu bar gidan nan ba. Wallahi.
Na rantse da Allah, babu wata hanya za mu fita daga cikin gidan nan. Sun bi sun zagaye ko ina. Idan ko muka ce za mu fita, ka san ko za su yi ram da mu. To kaga, dole ne mu ɗauko wani zancen ba wannan ba.
Na shiga uku.
Ina ma yaƙi zai balle.
Makawan ruhi, makawan ruhi.
Eh sir. Eh, yanzu haka ina kan hanyar zuwa daidai kusa da gurin. Eh, yanzu zan karasa insha Allah, suna can ma yanzu haka suna gurin. Ok, to shikenan, insha Allah yanzu zan je gurin da abubuwan duk da ya faru. In Allah ya yarda za mu iya ƙoƙarin mu gurin gane wanda yake san da yardar Allah. I promise you, sir. Okay.
Mohsin! Mohsin! Kuna ciki? Mohsin! Kuna ciki? Mohsin!
Ahmad, na ji kamar fa hayaniya fa nake ji fa a cikin gidan nan fa.
Ko?
Anya ba hayaniya bace wannan kuwa?
Ni ma fa kamar ina jin maganar mutane.
Ka ji ko?
Na ji. Ka san me za mu yi? Ka tsaya ka tare wannan ƙofar. Tunda Abdul yana ta gaban gidan. Barin jin same shi sai mu shiga tare. Ka tare mana su ta nan ko da za su fito.
Zan ci wani kaka da.
Mohsin!
Wai!
Ni ce.
Umma lafiya?
Ba kun fita ba? Kun dawo ne?
Eh, mun fita kuma. Mun ga suna waje. Kai maza muka dawo.
Motsi na ji da 'yan guje-guje. Kuma na san ku ne.
Eh, mu ne. Da yake mun fita waje. Mun ga jami'an tsaron nan suna nan. Shi ne muka dawo.
Sun gan ku tare da shi?
Oh, ba su gan mu ba.
Ba su gan ku ba? To maza ku haura ta katanga ku gudu. Ku tsira da mutuncinku, ban son su gan ku.
Kuma sai ka ce mata.
A'a. Ba za ku gudu ba sai sun gan ku?
To umma.
Ku yi sauri. Don ba zan so su gan ku ba. Me ke tafa da ku?
Ki haƙuri mama. Aiki muke kuma da zarar mun gama za mu fita. Sunana Ahmad.
Na saka kuma na riƙe suna.
Amma yanzu me kuke buƙata?
Mun ji ƙaran buga ƙofa ne, shi ne muka shigo mu duba ko lafiya?
A'a, ni kaɗai ce, babu kowa. Da haka jami'an tsaro suke, da mun ji daɗi kuma ƙasa da ta zauna lafiya.
Haka yawancin mu muke. Me yake faruwa a gidan?
Gaskiya ne, babu komai.
Amma kamar ba ke kaɗai ba ne a gidan, mun ji maganganun mutane.
Ni kaɗai ce, babu kowa a cikin gidan.
Ok. Wancan waran takalmin ina ɗan uwan shi?
Yana ɗaki.
Ɗauko mana mana. Ko bashi kawai.
Ka bari na ɗauko maka mana.
Muna sauri. Za mu je da wannan ɗin kawai, ko ma me kenan za mu dawo.
Kai, shi yasa tun farko nake cewa kar mu ɗaga musu ƙafa.
Ka bari zan yi maganin su daidai da abin da suka aikata. Mama,
Na'am.
lokacin da muka shigo kika ce baki san komai ba akan wa'innan yaran. Yanzu kuma gashi daga jin magana mukin kasa natsuwa. Am kinga, ki gaya mana duk abin da kika sani akan wa'innan yaran. Idan kuma ba haka ba zan tafi da ke ofis. Zan kuma yi miki hukunci daidai da abin da kika aikata.
Wallahi gaskiya na gaya muku, wallahi. Wallahi gaskiya ne.
Wannan takalmin na ɗanki Sadiq ne ko kuma Muhsin. Ina da yaƙinin cewa ke kika ba su dama suka gudu.
Ni?
Eh ke! Ke kika ba su dama suka gudu saboda ina jin ki lokacin da kuke magana tare da su.
A'a.
Abokina, na sa ka cikin damuwa. Na shiga rayuwarka, na sa ka a cikin bala'i. Da ban shiga rayuwarka ba, da yanzu kana gida kai da Umma cikin jin daɗi da walwala.
Ka daina damuwa abokina, da abin da ka gana maka, ka cancanci yi maka ne. Idan kai la'akari da abubuwan da kamun a baya, ni ban ma komai ba.
Ka daina tuna abin da ya wuce.
To in dai kana so in manta abin da kaman a baya, ni ma ka daina mun godiya.
Na ji, to yanzu mecece mafita?
Ina ga wannan hanyar za mu bi, ita ne za ta kai mu har bakin titi.
Amma kira nake fa tun ɗazu kina ji na.
Ba na jin ka wallahi.
Yanzu duk irin kiran da nake ta zabga miki ina cikin ɗakin nan kice ba kiya ji na?
Ba na jin ka wallahi.
Ina ya kika aje min hulata?
Tana nan kusa da kayan wankin nan.
To ai ba kwatance nace ki min ba. Tashi zaki ki je ki ɗauko min ki bani.
Komai daren daɗewa, gaskiya za ta yi halinta. Kuma in ma waye ya yi, asirinsa zai tono.
Insha Allah.
To shi kenan, ni dai bari in zo in je gidan su Maimuna don na ga kiranta kuma na san tana jira na. Sai mun haɗu ko?
To shi kenan, ki gaishe ta. To, ni zan wuce, zan je gidan mai sunanki don ɗazu na ga tana nema na.
To shi kenan, ki gaishe ta.
Za ta ji yanzu.
Abin da na sani kenan tsakanin Lantana da mahaifinta. Bacin wannan ban san komai ba.
Gaskiya malam bai kyauta ba, kamata ya yi tunani kafin ya yanke hukunci. Kafin ya gano inda bakin zaren ya tsinke.
Gaskiya kam. Ni ma abin da na gani kenan, ya kamata a ce ya yi tunani kafin ya yanke hukunci. Wai ma shin yanzu da muke magana nan ina Lantanan take?
Lantana ba mu da labarin inda ya take.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Gaskiya malam ya tafka babban kuskure wanda in yayi wasa ba zai taɓa gyara ba.
Yanzu ina malam ɗin yake?
Baya nan, ya fita tun safe bai dawo ba. Ni ba ma wannan ba. Ni kaina bai damu da ni ba, ko abinci baya bani.
Anya ko malam wai yana cikin hayyacinsa kuwa? Kai.
Gaskiya malam ba abun da bai sani ba. Mutumin da yake da ilimin karatun addini a kansa ga baki ɗaya, halinsu ne kawai na maza ya motsa.
Kamar sallama ake.
O'o,
Allah sa ba wani abu ne ya sake faruwa ba.
Amin.
Kin gani, ki hanzarta ki maza ki tafi ki gani, Allah sa ba wani abun ba ne, hanzarta mana da sauri ki je.
Gaskiya malam bai kyauta ba.
Gaskiya ne ma ban ji daɗin abin da yake faruwa ba. Haka kawai malam yana son ya lalata rayuwar yarinya?
Haka zancen ki yake.
A'a, kamar to yanda yake tura ta yanda ya je ya sa yarinya haka ta dan ta lalace.
Allah dai ya haɗa ta da nagari. Ubangijin Allah, Allah ya sa ta shiga hannu nagari ya Allah. Allah ka da mana da ita lafiya. Kai.
Ok, to kana ji? Ka ci gaba da bin shi duk inda ya bi ka bi shi. Eh, kar ka saki ya bace maka, duk inda ya bi kai ma ka bi, ko da gida ya shiga, ka tabbatar da cewa ka tsare min shi a gidan. Ka tsaya a ƙofar gidan, kar ka je ko ina har sai na zo. Ok, to shikenan, ga nan ma zuwa ka, ga nan zuwa kawai.
Yawwa Rama, ya garin?
Na wuni.
Lafiya ƙalau gida.
Lafiya ƙalau.
Masha Allah, da Allah ko kina labarin ƙawar Lantana?
Wani abin da ya faru da ita?
Mm. Kawai na kwana biyu ban ganta ba ne, na yi tunanin na tambaye ta.
Oh, tana nan yanzu ma gidansu za mu.
To, shikenan, ba matsala. Na gode.
Sai an jima.
Sannunku.
Yawwa, sannu da dawo. Yaya, biki ga mai sallama ba ne?
Ban ga kowa ba wallahi.
Ikon Allah. Yanzu muna zaune nan mu ji sallama rangaɗaɗau. A ce baki ga kowa ba, kin lalle ko kin gani?
Wallahi dai ban ga kowa ba.
Ikon Allah.
To, kowane ne ma zai dawo ai. Allah ya kyauta gaba.
Amin.
Yanzu ina malam ya ce miki zashi?
Fita yayi. Ai ni bai faɗa min inda za shi ba. Dama idan zai yi wannan irin fitan baya sanar da ni inda za shi.
To kin ga duk inda ya je muna nan, zai dawo ya same ni a cikin gidan nan ko kuwa? An kin gani ko? Muna nan za mu jira shi.
Karki takwara, a so ba a jurewa haƙƙi makahon ruhi.
In ba da lalacewan zamani, in ba haka ba yarinya ki baro gidanku ki biyo namiji har cikin gidan uwarsa, kuma kina cewa zai gani. Wa billahi lazi ɗana sai dai ya ga alheri.
Kawai yarinyar nan ta rasa wa za ta kula sai wannan yaron.
Na riga na san wane ne shi, na san irin tarbiyyar shi da ɗabi'unsa. Yaron da ga gida ga gida, ɗan gidan maƙwabci nan nawa ne ba. Kuma na san irin tarbiyyar da aka bashi.
Da farko sunana Tega, harkata shi ne sai da siyarwar miyagun ƙwayoyi. Waɗannan da kuke gani yarana ne.
Gaskiya ne Tega, mun ji takaitaccen bayani a kanka. Amma don haka mu ma bara mu gabatar maka da kanmu.
Ba buƙata ki gabatar min da kanki, domin kuwa na san tarihi. Sunanki Fauziya, ana yi maki laƙabi da Fauzi, ke 'yar asalin jihar Gombe. Ke kuma Asama'u, ana kiranki da Asami. Asalinki kin baro jihar Jigawa ne, kin shigo harkar bariki ne a dalilin auren dole. Ke kuma Dija, shekarar ki 6 da baro ƙauyen kika shigo birni yawon bariki. Ina fatan kun gane.
Ka yi ƙoƙari sosai. To amma menene dalilin zuwan ka gare ni?
'Yan daba ɗin banza, 'yan daba ɗin wofi.
Mama, shikenan yanzu an raba ni da Suhaima.
Wace ce mamar taka? Da Allah miƙe.
Mama, a taimaka min, ba zan iya rayuwa idan babu Suhaima ba.
Yaron baba ga kuɗi ga mata. Shege abokina.
Wallahi baka isa ba.
Sai da ka zo kan gama yaudara ta sannan zaka ce min wani zaka rabu da ni? To wallahi in ga maka baka isa ba.
Ke ni fa dama ba son ki nake ba, yanzu kuma na samu wadda nake so. Saboda haka ki ƙyale ni mana.
To ke san shi kike yi ne?
Kai, kuɗin ka kake so?
Eh, ina ruwana da ku suwaye, kuɗi na nake so. Ko
ba shi kuɗin shi.
Wayo!
Minti 2 kawai nake so ki ban daga cikin lokacin ki.
Minti 2? To ai ni ma ban da minti 2, ni ma neman shi ke in ƙara.
Ai da ban ga kulawar ba, sai yanzu zan ga kulawa.
Wani irin ɗan iskan saurayi na gani, abin ma ya ban tsoro.
Dai ƙawata, kin san sanin mutum sai Allah.
Kana son in sa maka zoben ne ko in baka ƙasa?
Duk wanda kika ga ya fi kwanta miki a rai kike so, shi zaki yi.
Ni saboda Allah da Annabi kul ke fa ke daure mai yarinyar ni gindi tana abin da ta ga dama.
Na ce ni zan je aiken, ita ta zauna a gida? Haka kake so? Kin gan sai ki mallaki zuciyar tashi. Kawai sai ki ta wasan kura da shi, ba ruwanki da kowa. Ya zama naki ke kadai, ba wanda zai tsaya ki ji.
Moyi wasan shi nake ba, kawai dai na yi misa ɗin shi ne, tun sun na saba ko da yaushe muna tare shi yasa.
Amma ina ganin da kamar wuya.
Haba Fauzi.
Yunwa nake ciki, abinci nake so ku bani.
To ai ke matsalar ko da an ɗauko miki abincin ba za ki iya ci da kanki ba, dole sai mutum ya zauna ya baki. Kuma ni gaskiya sauri nake, wanka zan sha.
Gyaɗa mai sihiri, ka ɗauka ka ga ɗaya, ka ɓare ka ga biyu, ka murje ta yi huɗu, ka tauna ka ji guguwa ta daɗi ta kai malinta. Daɗi! Fara gyaɗa yarinya, fara gyaɗa ɗan yaro.
Kar mu biye wa ruɗi na duniya. Aljanna, aljanna.
Wayo ni kaina, yaya zan na shaida lakanin ƙauna so ne, ambatansa mai sa rai nishaɗi. Makawan ruhi, makawan ruhi. Na san so tushen da samaradi ne, dacen haka ya zam cikakken buri ne. Wanda ya yi rashin haka zai ta misali ne. Yawa gane a kangi mai wuyar sha'ani. Makawan ruhi fitarsa yana da wuya. Makawan ruhi, ruhi ne maka. Yau na zama sauna akan so ne. Wayo ni kaina, yaya zan na shaida lakanin ƙauna so ne, ambatansa mai sa rai nishaɗi. Makawan ruhi, makawan